بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yau ma masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Babban baƙonmu shine Dr. Abdulrashid Shehu. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Barkanku dai, da fatan kuna lafiya.
To alhamdulillah, muna maka barka da zuwa. To masu kallon mu, ana biye da mu a zaman da ya gabata, Dakta ya yi mana gamsasshen cikakken bayani wadatacce wanda muna fatan kowa ya gamsu akan abin da ya shafi cutar sikila. Wanda Dakta ya yi mana bayani mecece ita da hanyoyin da ake kamuwa da ita da kuma ya ake magance ta, wanda abu ne mai wahala, duk dai bayani ya gabata. Muna fata Allah ta'ala ya kiyaye mu, kuma mutane za su yi ƙoƙari wajen kiyayewa, tunda kusan a cikin bayanansa ya nuna mana al'amarin yana hannun mutane ne wajen yaɗa ta ko kuma rashin yaɗa ta. To yanzu za mu so mu kammala saboda lokaci mana halin sa. Wancan lokaci da ba mu samu mun kammala mun karkare bayani a kai ba, sai lokaci mana halin nasa dole muka dakata. Na haka za mu ɗora ba tare da mun ja lokaci ba. To likita, tambayar da za mu ɗora a kanta shine, shin akwai wasu shawarwari da za a ba wa mutane ko kuma al'umma don guje ma ita wannan cuta ɗin?
To, bismillahirrahmanirrahim. To, da farko shawara ita ce ga shi mai cutar.
To wanda ya ɗauka.
Yauwa, misali wanda yake da ita.
Yake da ita, na'am.
Yauwa, kaga na farko misali za a ga kamar misali mafi yawa za a ga za a fara ganin alamominta tun daga yaro, misali daga wata 6 misali.
Eh. Haka ne. Eh, kamar yadda ka ambata.
Yauwa, eh. To daga lokacin za a fara ganin alamomin har zuwa yaron ya girma har ya kai dai iya adadin da rayuwar da Allah ya yanka mashi.
Eh. Haka ne. Eh. Wancan lokacin kun ce kamar baya wuce ma shekara 10 ƙila ko?
Eh to ai irin wannan na'am a hannun Allah yake, amma dai kamar bincike ya nuna cewa saboda kamar complications ɗin da take haddasawa, to yana sa sai ya zama mafi yawan mutane ko kuma mafi yawan masu fama da ciwon ba su cika yin tsawon rayuwa ba.
Gaskiya ne. Mafi yawa abun da eh. Eh. Haka ne, ta yiwu some complication kenan.
Sannan complication wato illoli, illolin da suke haddasawa.
Na'am. To haka ne. Na'am.
To zai zama sanadiyar illolin sai ya zama mutum ba zai cika tsawon rayuwa, masu fama da ita ba su cika tsawon rayuwa ba. Sannan kuma da matsalan ƙila yanayin kulawa harkokin harkar lafiya gaba ɗaya, kulawa irin ta harkar lafiya wanda irin ƙasashenmu muke da rauninta, saboda ana kullum muna cewa ƙasashenmu masu tasowa.
Haka ne. Eh. Haka ne.
So yauwa, to wannan shine kamar dalilan da ke sa ba su cika tsawon rayuwa ba.
Haka kamar yadda ake faɗa mana kenan. Na'am. To.
So amma ala ayyi halin dai bisa shawara shine tunda misali mutum yana fama da cuta, to ya kamata ya kiyaye wasu al'amura.
Eh. To haka.
To idan muka ɗauki kamar shawara shine na farko ya zama tun lokacin da aka fahimci cewa misalin yaro ko misali yana ɗauke da wannan cuta ɗin, to bayan an je likita a asibiti kenan an tabbatar, likita ya tabbatar da ita ta hanyar gwaje-gwaje, to akwai abubuwan da za a kula da su.
Eh. Eh. Eh.
Mafi yawa ɗaya daga cikin abin da ke yawan tada ta shine ƙarancin ruwan jiki,
To haka.
wato shan ruwa. Wannan ruwa dai naka wannan na randa, to ƙarancin shan shi sai ya zama yana kawo yawan tashinta.
Eh.
To na farko ana ba da shawarar cewa mai wannan cuta ɗin ya yawaita shan ruwa.
To. Mhm.
Saboda kamar yadda na ce shine yawan shan ruwan zai taimaka wajen tsinka shi jinin, saboda yawan karyewan jinin da yake yi a cikin hanyoyin jini da kuma kasancewan jinin a lanƙwashe, to yana yawan kawo toshewa kenan na hanyoyin jini da cinkoso da kumburi da na ambata a baya da kuma ciwo.
Eh. Haka ne. Mm. Eh. Da cunkoso ƙila, eh.
To idan mutum ya kasance mara lafiya ya kasance yana shan ruwa sosai, to zai zama kamar ya taimaka wajen tsinka jini ɗin.
Haka. Ruwa. Eh.
To sannan kuma ma wani lokaci dalilin wannan sai ya sa shi jinin sai ya zama kamar abin da ake cewa viscosity ɗin shi ya ƙaru, saboda sun karere yanzu ya zama kaman ya ƙara yauƙi kenan ko kuma ya ƙara kauri.
To. Eh. To.
To.
So kaga shan ruwa zai taimaka ma wajen tsinka shi.
Wajen tsinka shi. Aha.
To wannan shine wannan ɓangaren shan ruwa ne. To ana ba za a ce ga miƙdarin ruwan da zai sha ba. So amma kaga kamar misali mu a yankunan mu na farko yankuna ne masu zafi, to ya zama alal aƙalla yana shan ruwa.
Mhm. Eh. Eh haka.
Kada ya zama ya daɗe bai sha ruwa ba ko kuma za ka ga misali mutum ya fita ko ya yi zufa ko wani abu makamancin haka.
To. Eh. Bai sha ruwa ba.
To ya kasance dai yana shan ruwa akai akai sosai kuma ba lallai da yawa ba ko a lokaci guda ba, amma duk bayan ɗan lokaci haka ya ɗan kurɓi ruwa haka ya zama dai ruwan.
Mhm. Eh. Mm. Babu wani miƙdari da za a iya cewa misali ya sha kofi kaza ko robar ruwa irin ta sumota ɗin nan kaza a rana.
Eh, ka san wani lokaci shan ruwa ya danganta har da yanayi da kuma ma irin abincin da mutum ya ci. To amma dai ya zama yana shan ruwa ba lallai sai ya ji ƙishirwa ba.
Mhm.
Aƙalla ya zama yana da duk bayan lokaci kamar duk bayan minti 30, duk bayan awa ɗaya ya zama akwai ruwa ya sha ko kofi ɗaya ko rabin kofi yanda zai iya dai.
Mhm. Eh.
Ya zama aƙalla dai bai zauna da ƙishirwa ba.
Mhm.
Sannan kuma
Mm. Ma'ana idan na fahimce ka, kada a samu kamar awa 2 bai sha ruwa ba kenan?
yauwa, kada ya zama ya ɗauki dogon lokaci, ba lallai sai awa 2 ba.
Mhm.
Kada ya ɗauki dogon lokaci bai sha ruwa ba.
Mm. To.
Abin da dai ake so shine ya zama ruwan ya taimakawa shi tsinka jinin.
Haka ne.
Kaga alal misali in muka ɗauki lokacin sanyi, za ka ga mutane ba su cika shan ruwa ba saboda ba buƙatar ruwan, ƙila babu zufa, sannan kuma jikin mutane a takure yake saboda yanayi.
Mm. Gaskiya ne. Eh. Gaskiya ne.
To kaga irin wannan ba za a ce ga lallai abin da zai sha ba. Sannan kuma lokacin zafi za ka ga shan ruwa ya ƙaru, musamman ma wasu har da ruwa mai sanyi da ƙanƙara da sauransu.
Gaskiya ne. Eh.
So yana da kyau ya sha ruwa daidai da yanayi da kuma buƙata.
Haka ne.
Sannan kuma ya zama shi ya fahimci irin wannan yanayin, alal aƙalla ya sha ruwa.
Mhm. Mm. Mm.
Misali in lokacin da shi zai iya sha ne kenan, ya zama ya mallaki hankali.
Eh.
In kuma yaro ne, su iyayen ya zama suna ba shi ruwa.
Eh. Ruwan akai akai. Mm.
Ko kuma ma in ba ruwa ba misali tunda yara suna samu ya zama ana ba shi nono akai akai.
To, eh, idan mai shan nono.
Ya zama tunda cikin nono akwai ruwa sosai.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma ya zama ko kuma in abinci ne ya zama abincin da yake ci ya zama yana da mai ruwa-ruwa ne.
Mm.
Kamar misali fura, kunu da sauran abubuwa ne makamanta irin wannan in yaro ne misali.
Mhm. Mm. Eh, makamantan irin waɗannan.
In kuma babba ne ya ci abincin shi lafiya lau, ya zama yana shan ruwa akai akai.
Haka ne. Eh. Haka ne. To shi kamar ruwan da ya kamata sha duk da dai tashin farko kace ruwan randa.
Na'am.
Kaga shi can ba mai sanyi can sosai ba kenan ba kuma mai zafi ba kenan.
Eh, to ruwan wanda dai ya saba sha ko kuma
Shi ne ko dai? Eh, in mai shan shayi ne ya cika shan shayinsa kenan misali?
eh, yana iya shan shayi ba damuwa.
Aha, ya.
Kuma in mai shan ruwan sanyi ne, duk da misali shi ma zan yi magana kan sanyi, kada ya kasance yana shiga sanyi.
Mm.
Saboda wani lokaci shi matsala illar sanyi shine yana takure,
Daskarar da jini ko?
eh, yana takure hanyoyin jini dai. To wannan shine illan shi.
To na'am.
Amma za ka ga mafi yawa masu shan ruwan sanyi wannan ba yana musu bias, eh, musamman saboda zaka lokacin da ake shan ruwan sanyi za ka ga lokacin zafi ne.
Baya takura hanyoyin jinin. Mm.
So amma dai abin da yafi muhimmanci shine a sha ruwan.
Haka ne. Mm.
To haka nan shi ma kuma shan shayi shi ma baya da matsala. In dai shayi ne na yau da kullum wanda muka saba sha, ba irin wanda ake haɗe-haɗe ba ko a ce 'yan acaɓa ko wasu na musamman.
To. Eh, haka ne. Oh, ko kuma haɗin kauri kenan.
Yauwa, to ba irin wannan.
Irin na gida kuma shine mai madara da bambi.
Eh, wannan haɗin kauri, eh, mai madara wannan duk zai iya sha. Amma akwai misali kamar wanda za a ɗan sa wasu ganyayyaki haka ko yauwa, to irin ba irin wannan ba.
Haka ne. Wanda zai hana gajiya ko ya hana bacci. Aha.
Shayi dai na ko mai madara ko kuma misali ya ɗan sa Lipton haka nan wanda suke cewa shayi empty ko wani abu makamancin haka nan.
Normal dai na. Mm. Haka.
Duk wannan zai iya sha ba damuwa da shi.
Haka ne. Mm, haka ne.
To sai kuma misali lokacin sanyi.
To.
Za ka ga misali tunda za ka ga yara ne mafi yawa, yara daga shekara 3, 4, 5 za ka ga suna yawan akwai crisis kenan, yawan tashin
Mm. Mm. Yawan laulayi ko kuma tashin ciwo kenan.
ciwon. So musamman cikin sanyi suna yawan fama da shi
Haka ne. Eh, tashin ciwo ɗin.
tashin ciwon, wato abin da ake ce ma wani lokaci crisis haka ya ce ya tashi. So wannan shi kuma tunda sanyi ne, kaga kamar yadda na ce sanyi yana takura hanyoyin jini, to sai ya zama sun yi amfani da kayan sanyi sosai.
Eh. Mm. To.
Misali rigunan sanyi da wando, eh, in kama za a fita, in kuma ma cikin ɗaki ne ya zama dai ɗakin ba mai sanyi ba sosai.
Ya kama a fita kenan. To haka ne.
To wannan zai taimaka sai ya zama ya rage shi saboda lokacin da su hanyoyin jinin suka takura, to zai zama dama ga shi jinin Ƙwayoyin halittar jinin gasu ga yanda suke.
Eh. Eh, bayani ya gabata.
Yauwa, to sai ya zama zagayawan shi yana da wahala. To nan da nan sai ka ga ciwo da kumburi da sauransu duk sun tashi saboda shi abun nan ɗin.
To.
So kaga abin da ya fi muhimmanci shine ya zama ya guji sanyi akan ko a waje ko a ciki ko ma ina ne, ya zama aƙalla dai yana da kayan da za su magance shi daga sanyi wanda zai hana tashin ita cuta ɗin.
Haka ne. Haka ne. Eh. Haka ne. To, eh.
To wannan kenan. Sannan abu na biyu shine tunda ana zuwa asibiti, musamman ga masu zuwa asibiti, ya zama duk bayan lokaci ko kuma za ka ga kaman, ban sani ba ko a wasu wurare, za ka ga kaman duk bayan lokaci suna zuwa asibiti, ko kuma ya zama in ta tashi za su je asibiti, ko kuma akwai magungunan da za a rubuta masu, to ya zama an yi ƙoƙari an kiyaye shan shi wannan magani ɗin.
Na'am. Eh. Eh. Mhm. Haka ne. Eh. To. Akai akai.
Yauwa, akai akai, saboda shi magani yana taimakawa wajen samar da su ƙwayoyin jini ɗin da kuma hana wasu matsaloli da yawa, musamman da ƙara kuzari da sauransu, da kuma aƙalla ya za shi mara lafiyan ya iya cin abinci sosai wanda zai taimakawa garkuwar jikin shi da sauransu.
Haka ne. Haka ne. Eh. Haka ne. Eh. Haka ne.
So wannan shine ɓangaren magani. Za ka ga ana rubuta masu magani su saya ko kuma a ba da kyauta ga wasu wurare, to sai ya zama an kiyaye shan shi maganin.
Mhm. Na'am. Eh. Eh.
Abu na gaba shine ya zama kama akwai abin da na ce ɗaya daga cikin illolin shine infection.
Haka ne. To me kenan?
Infection wato kamuwa da cuta ko kuma ƙwayoyin cuta, ya zama mutum ya kamu da rashin lafiya.
Aha, haka ne.
To abin da ya fi kamata shine ya zama duk wani abin na farko, misali a inganta tsafta.
Eh.
Tunda tsafta shine matakin farko na koran cututtuka.
To. Cututtuka.
Ya zama shi mara lafiya da kuma ma muhallin da yake zaune ya zama akwai ingancin tsafta a gurin.
Haka. Eh. Haka ne.
To wannan zai taimaka ya zama wasu cututtuka ba su same shi ba. Ka alal misali za ka ga akwai abin da suke samu, misali foot, kaman ɗaya daga cikin ƙafafun shi misali, sai zama ya samu rauni, ko kuma ma ƙafafuwan guda biyu, sai zama raunin ya ƙi warkewa.
Haka ne. Eh. Subhanallah. Aha.
Mafi yawa masu sikila, musamman wanda suka kai shekara 10 sha wani abu, wanda misali Allah ya musu tsawon rai suka kai 10 sha wani abu, za ka ga suna fama da wannan.
Eh.
Wasu, ba kowa ba, amma za ka ga dalilin shi shine infection ɗin yana kamuwa, kuma sai ya zama garkuwar jikin ta yi rauni.
Allah sarki. Eh. Mm.
To lokacin da mutum ya samu irin wannan raunin, sai zama ya zama gyambo.
Haka ne. Eh.
Sai zama an ta fama ko an sha magani ƙwayoyin abun nan, sai zama raunin ya ƙi warkewa.
Subhanallah. Eh. Eh.
So sai ai ta fama.
Subhanallah.
To kaga abin da ya kamata tun farko shine a kiyaye, kamar misali jin raunuka, ya zama duk inda zai tafi ya sa takalma.
Eh. Kiyaye. Eh.
In wasu abu ayyuka ne, ya zama dai aƙalla ya kiyaye kada ya ji rauni.
Haka ne.
Sannan kuma in ya ji rauni ko kuma wani abu, ya zama ya kiyaye abun nan ɗin yake da suna kamuwa da cuta.
Haka ne. Kama. Haka ne.
Sai abu na biyu shine, abu na gaba shine kaman abin da ya shafi exercise, wato motsa jiki.
Eh. To.
Za ka ga mafi yawa masu irin wannan cuta ɗin, za ka ga
Eh. Mhm. Akwai buƙatar ya zamana suna mommotsawa kenan.
eh, za ka ga wasu za su ga kaman ko ba su da ƙarfin jiki ko kuma ba jiki ne da su ba, amma shi motsa jiki kusan a kowane yanayi.
Eh. Oho, ma'ana ba sai mutum yana da ƙiba ba kenan kake so cewa.
Eh, ba lallai sai mutum yana da ƙiba ba, ko kuma yana da, kamar a ce yana da auki, ko kuma a ce yana da, a ce ƙaƙƙarfa ne misali.
Eh. Auki. To na'am.
Ba lallai sai wannan ba. Duk yanda jikin mutum yake, to yana da kyau.
Haka ne.
Akwai misali in ya tambayi likita, misali ko da ya je asibiti, sai yana wane irin exercise ya kamata yi, shi kan shi likitan ma zai iya ba shi shawara. To kowa ana ba shi kaman irin exercise ɗin da zai yi ko kuma motsa jiki da yanayi da jikin shi.
Haka ne.
Misali ana iya cewa ko da safe ko da yamma, ko kuma ya zama kullum, ko kuma duk in yau ya je, misali yau ya yi, gobe ba zai yi ba.
Eh. Eh.
Misali a ce ya taka kamar ya tafiyan kilomita 1.
To. Eh. Haka ne.
Kaga kilomita 1 ba ba yau mai sauƙi ne.
Abu ne mai sauƙi ba ƙila.
Ko kuma a'a, misali ya yi tsalle ko ya yi wani abu haka ɗan kaɗan dai haka.
Eh. Eh.
To kaga ko kuma ya yi rubutu, ba rubutu ba, kamar misali ya ɗan je wuri haka ya zagaya ko cikin unguwa ko wani abu makamancin haka.
Eh.
Wannan ya yauwa.
Eh, ko kuma ace yayi gumi ƙila.
To wannan ya danganta da irin jikin shi da kuma lafiyan shi da kuma wane irin exercise zai karɓe shi.
Wani ma kila in ta kama ana iya cewa ya ɗan yi 'yan guje-guje, misali ya ruga daga nan zuwa can da sauransu. So amma dai ya zama shi motsa jikin ba mai wahalarwa ba, saboda in ya kasance yana da wahalarwa, to zai iya bashi matsala saboda yau Matsayinsa na mara lafiya, to zai bashi wahala.
matsayinsa na mara lafiya kenan.
Abinda ake ce ma moderate exercise, wato matsakaici haka, ya zama ba zai wahalar ba, sannan kuma ba ya zama Kamar abinda za a ke cewa redundant, wato shi kullum ko a zaune ko a kwance ko kuma yana dai gida, baya zuwa ko ina ko baya wani aiki sosai.
ba a yi ba kuma. Shi motsin da ya kamata ya zama na likita ne ya ba da shawara me ya kamata a yi.
Yauwa, shi likita misali zai iya assessing din shi, wato ya lura da matakin shi da kuma irin ciwon shi, wato ya ga me ya kamata, wani irin exercise ya dace da shi.
Haka ne.
So wannan kenan. Sannan kuma akwai abin da ya shafi cin abinci, ya zama yana cin abinci mai gina jiki, wanda shi wannan abinci mai gina jiki shi ne zai taimakawa shi lafiyan shi. Misali in ka lura, kamar abin da nake cewa shine wannan yana ɗaya daga cikin mu matsalan da muke samu a yankunan mu. Sai ka ga an samu, me yake da suna, mara lafiya, sai ya zama abinci wanda za a ci wanda zai taimaka wa ita lafiyan, sai ka ga ya gagara ko kuma ya zama ba ya gagara ba, ko kuma ba a san menene takamaimai ya kamata a yi amfani da shi ba.
Ya kamata ya ci ba. Haka ne.
So ya zama ya gina abinci abinda musamman abinda ke ɗauke da protein, wanda in muka ce protein shine su nau'in nama, kifi, wake.
Shi mai sikila yana da kyau ya inganta cin waɗannan
Yauwa, ya riƙa cin waɗannan saboda za su gina mashi jiki, sannan kuma zai rage matsalolin da yake fama da su.
To haka ne.
So wannan kenan. Sannan kuma in muka koma kamar kiyaye abin nan, misali zaka ga yankunan mu muna da yawan malaria. To zaka ga duk da su batun malaria akwai maganganu da yawa kanta, kamar misali wasu suna cewa masu sikila ba su cika ma kamuwa da malaria ba. So amma dai kuma in suka kamu da malaria, to kuma tana iya yin ta yi tsanani. To yana da kyau ya zama sun yi amfani da gidan sauro, ko kuma za ka ga akwai magungunan da ake sha misali a matsayin rigakafi na kamuwa da shi cizon sauron, zazzaɓin cizon sauro. Shi mai sikila ya zama yana amfani da magunguna, sannan kuma yana kwana da gidan ƙarƙashin gidan sauro, saboda lokacin da ya samu, kaga misali kamar in muka kalli yanayin jinin shi, kaga yana da matsala, yana yawan karyewa, yana yawan samun matsala.
Gidan sauro. Kwarai da gaske.
To shi ma kuma kusan illa ɗaya yake yi da yana lalata jini ne shi ma.
Zazzaɓi jini ne
To kaga idan ya kasance ga sikila kuma ga wannan, to sai ya zama nan da nan bawan Allah ya rasa jinin shi.
Abin sai yawa, zazzaɓin cizon sauro. Subhanallah.
So yana da kyau ya zama ya yi ƙoƙari ya kiyaye wannan.
Haka ne.
To wannan su ne dai kamar wasu daga cikin shawarwari wanda kuma kila idan za mu ƙara buɗa su ga shi, wannan shi ne ga shi mai mara lafiyan kenan.
shawarwari
Idan kuma za mu ƙara buɗa su misali ga har sauran su al'umma wanda ba su kamu ba.
wanda ba su kamu ba
Misali lokacin da ya kasance a iyali ko kuma cikin gida misali akwai mai sikila, misali sun haifi ɗaya, ɗaya, biyu ko uku ko wani abu daga ciki, sai ya zama ɗaya daga ciki akwai. To in za a bada, in bisa shawara ne da za a bada, to ya kasance duka sauran yara da misali in ma da shi baban da shi maman da sauran yaran da ba su da sikila, duka kowa ya je a gwaji a gashin menene genotype din shi.
mama, Haka ne.
Kamar yadda muka yi magana a baya shine akwai genotype A, AA, akwai genotype AS, akwai kuma genotype SS, wanda SS shine mai sikila.
SS,
To su sauran yara a je a gwada su. Amfanin wannan shine ya zama saboda gaba. Gaba ma'ana shine ya zama misali lokacin da yaran nan suka tashi yin aure, to ya zama an san
Me dace
ya kamata ko kuma suwa suka dace da su. Alal misali yanzu kamar maganan da na yi ba, idan misali mutum yana da AA, zai iya zuwa ya auri SS, ko da shi ko da AS kai carrier misali.
Haka ne.
Kaga jikokin wannan iyalan ba za a samu mai sikila a ciki ba.
Haka ne.
Kuma a cikin wannan gidan za a iya samun, idan misali su iyayen carriers ne, ya zama AS ne genotype ɗinsu, da mahaifiyar da mahaifin ya zama AA ne, AS ne kai, to kaga za a iya samun Me yake da suna, za a iya samun Za a iya samun sikila a gidan.
Haka ne. Ya sikila ɗin kenan. a Yaro mai shi kenan.
Yauwa, a gidan. To lokacin da kuma misali ya zama sun haifi wasu yaran da su ma SS ne, to kaga za su iya Haifar jikoki misali masu irin wannan.
Haifarwa su ma.
So amma lokacin da misali aka je aka yi gwajin, to kaga zai taimaka musu ya zama duk misali in mace ne in namiji ne, duk wanda zai zo ya yi aure ko kuma zai yi aure daga gidan ko kuma zai je waje ya auro, to kaga ya zama ya san ina zai je kuma ya san shi a wane mataki yake.
Subhanallah. Eh. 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 Haka ne.
Saboda kaga wannan zai taimaka daga nan a kiyaye me yake da suna yaɗuwar shi ita wannan cuta ɗin daga 'ya'ya zuwa jikoki kenan.
Haka ne. Eh. Ita wannan cuta ɗin. Haka ne.
So wannan su ne kaman shawara ga su sauran waɗanda ba su kamu da ita ba.
Wanda ba su kamu da ita ba.
Kaga aƙalla lokacin da suka yi me yake da suna suka yi shi gwajin, to zai zama masu suna da masaniya akan me su menene matsayinsu.
Haka ne. Haka. Eh.
Tunda misali ba cuta ba ce ba wadda za a kamu ta wata hanya kamar yadda na faɗa wadda maras kyau.
Eh.
So yana da kyau ya zama suna da wannan masaniya ɗin, ya zama suna da masaniya akan abun nan saboda gaba kenan.
Haka. Eh. Haka ne.
To insha Allah.
To malam, muna godiya sosai bisa wannan shawarwari, kuma muna fata mutanenmu musamman da suke ɗauke da ita, za a yi amfani da wannan shawarwari don a samu nisan kwana in sha Allahu mai amfani.
To insha Allah.
To shin akwai wata rawa da gwamnati ko hukuma za ta iya takawa wajen ganin dakatar da yaɗuwar ita wannan cuta ɗin da kuma magance wanda suka kamu da ita?
Ita hukuma akwai matakan da ya kamata ta ɗauka a abin da ya shafi ita wannan cuta ɗin.
Eh. Haka ne.
Kamar na san a wasu jihohi ko a wasu ɓangarori haka, a wasu yankuna haka, za ka ga irin ƙungiyoyi haka ko kuma za ka ga kamar misali matayen gwamnoni haka.
Eh. Eh. To.
Sai su yi wata kamar ƙungiya haka ko wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan me zan kira shi haka na tallafa ma masu wannan cuta ɗin.
Eh. Eh. To.
To kuma sai ka ga wani lokaci su masu wannan cuta ɗin suna samun tallafi. To amma kuma da an samu canjin gwamnati, ita matan gwamna ta tafi, to kuma sai ya zama ita wadda ta zo ƙila ko kishi dai ko me za mu kira shi ba, ba za ta dasa daga wannan ba.
Eh. Sai wacce? Eh. Ba za ta dasa daga inda wancan ta tsaya ba.
So amma kaga wannan ba ƙarƙashin hukumar lafiya aka yi wannan ba. To amma misali inda ita hukumar lafiya misali ko da daga matakin tarayya da kuma matakin jihohi za su samar da yawa da har da ƙananan hukumomi su samar da wani structure, wato wani tsari na musamman wanda zai taimaka ma mutanen da suke fama da sikilan nan.
Gaskiya ne. Eh. Da ƙananan hukumomi. Eh. Eh.
To sai in ga kamar ya fi.
Haka ne. Gaskiya ne.
Wato kaga kamar misali abin da nake so in ce shine idan aka yi wannan tsarin, na ban sani ba ko wasu jihohi suna da wannan. Kamar misali ya zama tunda suna buƙatar magunguna da kuma gwaje-gwaje da sauransu, sai ya zama an taimaka wajen na farko wajen kiyaye ita yaɗuwar wannan cuta ɗin.
Na. Eh. Haka ne.
Na biyu kuma su kuma masu fama da cutan ya zama an tallafa masu.
To ne.
Na farko ya zama aƙalla su ma sun samu sun iya rayuwa ta tsawon lokaci.
Haka ne. Eh. Haka ne.
So wannan sannan kuma na uku shine ya zama an inganta bincike na ita cuta ɗin.
To.
Misali me za a yi ya zama cutan ko an kiyaye ta ko da sauransu.
Eh.
Musamman bincike abin da ake cewa research, wato a yi bincike da abun nan na musamman wanda zai taimaka ya zama an magance
Eh. Na. Cewa wannan cutar.
yauwa ko kuma an samu ci gaba wajen mu'amala da ita cutan.
Eh.
To wannan shine abin da ya kamata hukuma ta yi.
Haka.
Na farko idan muka yi magana kan matakin da hukuma ya kamata ta yi na kare yaɗuwar ita wannan cuta ɗin shine na farko wayar da kan mutane.
Mhm. Ta ɗauka. Yaɗuwarta. Mm. Mm.
Misali yanzu a wayar da kan mutane ta hanyar gidajen rediyo da sauransu.
Mm.
Sannan kuma ya zama kamar zuwa asibiti.
Mm.
Misali idan mutane sun zo asibiti ko kuma kaman mata masu juna biyu irin wannan, sai ya zama an shigar da wasu abubuwa makamanta irin waɗannan gwaje-gwaje wanda zai taimaka ya zama an magance yaɗuwar cuta.
Mm. Mm.
Sannan kuma a ba su iyalai masu irin wannan shawara kan me ya kamata su riƙa yi.
Yaɗuwarta, haka. Eh. Haka ne.
So irin wannan kaga matakai ne na karewa.
Mm. Haka ne.
Sannan kuma in muka ɗauki su masu fama da cutan, ya zama aƙalla suna da wata kula ta musamman wanda aƙalla gwamnati za ta iya ba su na magance matsalolin da suke fama da su.
Mm. Eh.
Alal misali ba da magunguna.
Haka ne.
Kamar yadda na ce wasu matan gwamnoni suna yin wannan ƙoƙarin, sai zama sun taimaka da magunguna da kuma gidajen sauro.
Eh. To. Ba da magunguna ɗin.
So amma sai zama ya zama ƙila na shekara 4 ko zuwa shekara 8. Bayan wannan sai zama babu Wannan program ɗin.
Haka ne.
Sai zama su waɗanda suka zo daga baya ko kuma irin wannan, sai zama al'amarin ya rushe.
Eh. Eh.
Amma idan na hukumar lafiya ne, kaga wannan ita gwamnati ta ɗaukan makanta, to kaga wannan zai ɗore har illa ma sha Allahu.
Eh. Haka.
To in ya zama ita gwamnati ce za ta yi wannan, to zai taimaka ya zama har kusan duk wannan abin da yi wannan program ɗin ko kuma wannan tsarin ya ɗore.
Haka. Mm. Mm. Eh, yana nan.
Amma in ya zama na wancan ne, zai zama akwai lokacin da ƙila zai kasance babu shi. To ya zama sun ba da wannan, kamar misali ba da magani kyauta da sauransu.
Haka ne. Mm.
In ma son samu ne, ya zama tunda wasu za ka ga akwai asibitocin da suke da asibitocin yara, sai zama akwai kamar misalin a asibitin yara misali, ko kuma ma a buɗe santa ta musamman, a ce wannan santa ce ta kwantar da marasa lafiya masu fama da irin wannan cututtuka, wanda zai taimaka ya zama an ba su kula ta musamman.
Haka ne. Mm. Eh. Eh. To haka ne.
Sannan kuma ya zama akwai likitoci, akwai ma'aikata wanda suke da ƙwararru kuma masana akan irin waɗannan matsalolin, wanda zai taimaka sosai wajen tallafa masu waɗannan marasa lafiya.
Eh. Mm. Eh. Fannoni ɗin, eh. Mm.
Kamar yadda na ce cewa akwai taƙaitawa sosai a ƙasashenmu wanda ke haddasa cewa, me yake da suna, ƙasashenmu suna da, me yake da suna, masu fama da wannan cutan ba su cika yin tsawon rai sosai ba.
Haka ne. Mm.
Sai ka ga yaro shekara 5, shekara nawa, bai iya amfanan iyayen shi ba ko kuma bai iya jin daɗin rayuwar shi ba shi ma, to sai ya zama ya koma ga mahaliccin shi.
Haka ne. Mm. Allah sarki, eh.
Amma da za a yi wannan, ya zama akwai kamar misali hukumomi ko kuma santoci na musamman wanda suke kula da irin waɗannan abubuwan, ya zama yawa da wayar da kai, ya zama tun daga matakin tarayya, matakin jihohi har da ƙananan hukumomi, tunda za ka samu waɗannan ko'ina.
To. Eh. Mm. Eh. Da wayar da kai. Mm. Haka ne.
To in aka samu wannan, to zai taimaka ya zama su waɗannan cututtuka ɗin an inganta rayuwarsu.
Haka ne. Wasu
Wasu ma za ka ga ƙila har za su iya yin aiki ko za su iya amfanan al'umma.
haka ne. Kuma sun samu tsawon rai.
Yauwa, kuma sun samu tsawon rai. So wannan yana da gayan muhimmanci su hukumomi da masu ruwa da tsaki, yauwa, yauwa, su ɗauki abin a hannunsu, tunda shi ma wannan abin wani ɓangare ne na harkar lafiya ko kuma wata cuta ce wadda take da gayan muhimmanci, tunda za a iya rasa rai kuma mutane da yawa suna fama da irin wannan.
Haka ne. Mhm. Su ɗau abun a hannunsu kada a bar wa matan gwamnoni da haka ne. Eh, haka ne. Haka ne.
Kuma wani lokaci ba za ka gane cewa irin wannan cutar tana da ana samun ta ba sosai sai ka je irin wuraren da ake kamar ba da taimako irin wannan, sai ka ga mutane da yawa, yaran mutane, iyaye sun zo da yaransu sosai.
Mm. To, eh. An fita an je ana ta karɓa. Mm.
Wasu ma za ka ga sun ce yaransu ɗaya ko ya mutu amma yanzu sun kawo ɗaya da sauran irin waɗannan, kuma ka gansu abin tausayi.
Haka ne.
Kuma za ka ga wasu magunguna ma da zai kamata su ba yaran ko kuma irin waɗannan wanda zai taimaka wa rayuwarsu, babu halin sayen su sosai.
Ƙwarai da gaske. Babu. Mm.
So amma dai in ita gwamnati misali za ta ɗauki ɗawainiyar wannan, to zai sauƙaƙa abubuwa da yawa.
Eh.
Sannan kuma sai ya zama an rarraba su zuwa yankuna daban-daban saboda ya zama mutane sun iya samun
Gaskiya. Mm. Ya isa ga hannun gare su.
ya isa ga gare su, ya zama ba sai mutum kamar misali wasu za ka ga in aka yi irin waɗannan sai ka ga an yi su kusan a manyan garuruwa.
Haka ne. Ƙauyuka ko oho bai kai gare su.
So ƙauyuka kuma sai ka ga misali in mutum yana son ya sai ya taso daga wani gari ya zo inda wannan abun yake.
Ya zo gare haka ne.
In kuma an yi su zuwa can kusa da mutane, to za ka ga ya taimaka sosai, babu wahalan zuwa sosai in sha Allah.
To. Gaskiya ne. Haka ne. To likita, muna godiya sosai. Za mu je hutu in sha Allah, sai mu dawo mu ɗora daga inda aka tsaya.
To in sha Allah.
Masu kallon mu, muna fata kuna jin daɗin shi wannan shiri ɗin, ku kasance tare da mu, za mu je hutu mu dawo.